To haƙiƙa wannan wata na Ramadanu wata ne da ake so lallai a yawaita ayyukan alkhairi a ciki, wanda daga ciki akwai yawan karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yana daga cikin abubuwan da ake so lallai a yawaita yi a cikin wannan wata na Ramadanu, domin musamman kasancewar shi wannan wata na Ramadanu shine watan da aka saukar da shi kansa Alƙur'anin a cikinsa, kamar yadda Allah yake cewa shaharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Wannan yasa hatta shugaba alaihi salatu wassalam a cikin hadisin da aka samu daga Nana Fadima, wanda Buhari da Muslim suka rawaito, take cewa haƙiƙa mala'ika Jibrilu yana bijiro min da tilawa ta karatun Alƙur'ani a kowace shekara sau ɗaya. Ta ce amma a wannan shekara ya bijiro min sau biyu. Ko malamai suka ce to wannan bijirowar da aka yi sau biyu, suka ce a cikin watan Ramadanu ne. Wannan ya nuna cewa wata ne da ake yawan son yawan karanta Alƙur'ani a cikinsa, wanda daga cikin malaman magabata suka gane haka. Hatta Imamu Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, an ce idan watan Ramadanu ya zo to yakan rabu da dukkanin sauran almajiransa da suke zuwa ɗaukar ilimin hadisi da sauran ilimin fannoni, ya mai da hankali kan karatun Alƙur'ani saboda sanin falalar da take cikin karatun Alƙur'ani a wannan wata. Daga cikin falalolin, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya karanta wani harafi daga littafin Allah to yana da lada guda, cikakken ladan alkhairi guda ɗaya. Yace shi kuma ladan alkhairin nan guda ɗaya to ina ana ba da kwatankwacinsa ne guda 10. Har Annabi yake cewa ban ce da ku alif lam mim harafi ba ne, a'a, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. To ya kake gani idan ana ninninka wannan, ga kuma falalar Ramadanu wadda ita dama ana ninka ladan alkhairi a ciki. Alƙur'ani ka yi harafi ɗaya an baka lada 10, to in kai da Ramadanu lada 10 sau kuma adadin ladan da ake samu a watan Ramadan. Don haka ashe watan Ramadan wata ne da ake so a yawaita karatun Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace, amin.